Za mu fara da batun A ne domin shi ne alphabet na farko. Idan muka tashi za mu karanta, za mu ce A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Wannan ko me za a rubuta kuma ko me za a faɗa a Turanci, wannan haruffan dai su ne haruffan, babu wasu ƙari na daban kuma. Akwai sai wasula. Wasula mun sani muna da wasula guda biyar a Hausa: A, I, O, U, E. Wasu sun sha tambaya ta cewa shine malam, wai mu ka faɗa mana A, I, O, U, E man na Turanci kawai mu riƙa rubuta abin da muke so kai tsaye, mu riƙa tashin kalmominmu ba sai mun sha wata wahala ba. Amsar ita ce babu wani A, I, O, U, E a Turanci wanda suke vowels guda biyar ne, tabbas su ne har a Turanci, amma babu su a matsayin wasali waɗanda kawai mutum zai iya rubuta abu. Ma'ana shine a Turanci akwai wannan wasulan har kusan guda 46. A wanda yake zuwa a farkon kalma, misali kamar mu ɗau kalmar about, mu ɗau kalmar action, mu ɗau kalmar annoy, mu ɗau kalmar absent, mu ɗau kalmar abnormal. Za mu ji duk furucin A a furucin da yake fita. Zai iya yiwuwa ka samu wani mutum da za ka ji yana furta ta da matsayin A, misali kamar kalmar about, sai ka ji wani yana cewa about, ko kamar kalmar action za ka iya jin wani yana cewa action. To kai ma kana da wannan zaɓin, za ka iya furta ta da wannan salon, za kuma ka iya furta ta kamar yadda kowa yake furtawa a matsayin A. Shi ne. Ko da kuma A wanda yake zuwa a matsayin article, kamar misali a ce "This is a boy." Ka ji na ce "This is a boy", wannan yaro ne. To kai kuma za ka iya faɗa ka ce "This is a boy", means wannan yaro ne, amma a wane furci A ɗin ta zo? A matsayin A. This is a boy, wannan yaro ne. To kana da wannan zaɓin kai aiki da ita wannan salon, ko dai ka furta ta a matsayin A ko ka furta ta a matsayin A, duk ɗaya ne. A boy, a boy. A book, a book. An gane? To bari mu sa su a cikin misalai, domin duk abin da muka kawo za mu riƙa sa shi a cikin misali. Shi amfanin haka, duk kalmar da muka koya za mu koyi ma'anarta, sannan za mu koyi yadda ake aiki da ita. Dama a Turanci abun nan guda uku su suke tafiya. Duk sanda ka samu wata kalma, baƙuwar kalma, to za ka koyi ma'anarta, sannan za ka koyi furucinta, sannan za ka koyi yadda za ka yi aiki da ita. Aiki biyu ne yake samun mai koyon Turanci. Na farko shine a duk sanda ka samu wata baƙuwar kalma, to sai ka koyi yanda farko za ka koyi ma'anar kalmar, sannan na biyu za ka koyi yanda ake furta ta, sannan na uku za ka koyi yanda ake aiki da kalmar. Wannan abu ukun su ne aikin da suke kanka. To shi yasa mu kuma ba zai yiwu mu ce kawai za mu riƙa tafiya da iya yanda za a furta kalma ba, ba tare da muna koyon ma'anarta, muna koyon aiki da ita ba. Bilhassali ma koyon kalma ta hanyar koyon wani abun daban ka haɗa da koyon kalmar da koyon yanda za ka yi aiki da ita ya fi zama. Amma yanzu da zan zo in ce maka ka rubuta a book, littafi, rubuta. In ce orange, lemu, ka rubuta. In ce go, tafi, ka rubuta. Zan iya baka kalmomi 20 da fassararsu, amma gobe da zan tambaye ka wannan fassarar kalmomin ba za ka iya bani ba, domin ka koye su ne ta wata hanya kawai baƙi da fassara, wanda hakan baya taimakawa wajen zaunar da magana. Amma yanzu misali duk kalmomin da muka yi za mu riƙa sa su a cikin misalai, sannan mun koyi furucinsu, mun koyi, sannan mun sa su a cikin misalai, sai mu riƙa tafiya da su insha Allahu a haka. Misalinmu na farko za mu yi shi ne akan kalmar about. About tana nufin dangane da wani abu. Furucin dai kar mu manta, abin da muke nema shine yanda za a furta kalmomin da suka fara da A a farko. Misali shine kalmar mu ta farko about. Misalin mu na farko shine she told me a story about her business. She told me a story about her business. A nan gurin wannan kalmar muna da A guda biyu. She told me, sai na ce a story. A nan ma za ka iya cewa a story about, ga ɗaya kalmar mu ta fito wacce ta fara da A, about her business, kasuwancinta, means ta faɗa min labari dangane da kasuwancinta. An gane? To a ciki a Turanci akwai wani abu, duk sanda ka ga wani sentence guda ɗaya, ka tsaya ka natsu ka kalla ka ga wannan sentence ɗin ya aka yi shi, yanda nan gaba in ka tashi yin naka sentence ɗin za ka yi naka kawai wasu canje-canje za ka yi. Nan an ce she told me. In ka ɗauki iya she told me, tana nufin ta faɗa min, ta gaya min ko? To kai kuma in kana so ka ce wani ne Ba shi ba, misali kamar zaka ce zaka sa zaka kamar misali zaka ce Ibrahim ya faɗa maka. Kawai wajen she, she dama yana nufin ita. She ɗin zaka cire, sai ka sa sunan Ibrahim a gurin, kawai ka samu abin da kake so ka faɗa. Misali, Ibrahim told me, Ibrahim ya faɗa min. To in ba Ibrahim bane, idan Maryam ce ta faɗa maka fa? Kawai Ibrahim wajen zaka ci abin nan ɗin dai zaka ƙara canzawa, sai ka sa Maryam told me, Maryam ta faɗa min. Menene? A story aka ce. He told me a story about business aka ce. Kai kuma idan misali akan ahali ne zaka ce fa, sai zama Maryam told me a story about her family. Me kalman her? Her tana nufin nata. Her father, mahaifinta, her mother, mamarta, her uncle, kawunta. An fahimta? To duk sanda ka samu wani sentence guda ɗaya, za ka iya canza shi, wasu abubuwa ɗaya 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 za ka caccanza, wannan su za su baka magana da kai kake buƙata. Shi yasa she told me a story about her business. Ta faɗa min labari dangane da kasuwancinta. Zan iya cewa ni kuma we told them. Mun faɗa musu. We told them. Idan ka kalli wannan sentence ɗin na farko, she told me, ka kalli wannan na ƙasa, we told them, me bambancin? She, ita, can gurin ita ce ta faɗawa, aka faɗawa ni, waye ni a cikin wannan sentence ɗin? Za a ga me ne. Amma sentence wannan kuma na ƙasa muka kalla, we told them, mun faɗa musu. Su waye suka yi aikin faɗawan? Mu ne. We told, mu, we, mu. Su wa muka faɗawa? Su, them. We told them, mun faɗa musu. About, dangane da. About ita ce dama kalmar da muke buƙata. An gane? Kai ma ka yi wani sentence ɗin, ka canza irin wannan sentence ɗin, ka kawo mana wani guda ɗaya. An fahimta? Kalmar mu dai da muke nema ita ce kalmar about, means dangane da wani abu. An gane? Sai sentence na gaba shine da za mu yi shine annoy. Annoy means takurawa wani ko gundurar wani. Ka gunduri wani abu wanda in abu ka ce abu yana mai gundura ne, to sai dai ya zama mai takurawa. An gane? To shine. So sentence ɗin ma'anan shine don't annoy your sister while she is studying. Don't, we say, mun ce duk sanda ka ji an ce don't, wani hani ake yi, umarni ake kar a yi wani abu. Don't go, kar ka tafi. Don't eat, kar ka ci. Don't drink, kar ka sha. Don't write, kar ka rubuta. So don't annoy your sister means kar ka, to shine don't annoy your sister, kar ka ɓata wa ‘yar uwarka rai, means kar ka dame ta, while she is studying, a lokacin da take karatu. While tana nufin yayin da. So don't annoy me, kar ka takura min. Muka kalla don't annoy your sister, wannan shine sentence ɗin, kar ka takura wa ‘yar uwarka. To idan kuma kai kana so ka ce ne kar a takura wa, za a takurawa? Kawai sister za ka cire a gurin ya kasa. In za ka ce kar a dame ka ne kai da kanka, sai ya zama nan an ce don't annoy your sister, kar ka takura wa ‘yar uwanka. Mu kuma a nan sai mu samu don't annoy me, kar ka takura mu. In mu za a takurawa, mun san a Turanci us, we da us ma'anansu ɗaya. In ta zo a cikin magana ana sa us ne. Amma in za a fara magana da sentence, in kalmar za a fara ita ce a farkon sentence, we ne. Amma duk sanda ba a farkon jimla ba, us ake sa. So sai ya zama don't annoy us, kar ka takura mu. Don't close the window, kar ka rufe ƙofa. An gane? So don't annoy your sister, kar ka takura wa ‘yar uwarka, while, a yayin da, she is studying, take karatu. An gane? Kalmar study ne sai ta koma studying, means a lokacin ana yi. Kalmomin Turanci suna da wani salo gida uku in dai kalmar aiki ce. Tana akwai yi, akwai ana yi, akwai an riga an yi. To kalmar study tana da wannan. Study, karatu. Studying, ana kan yin karatun. Sai studied, past tense, means an riga an yi karatun. So don't annoy your sister. Kar ka takura wa ‘yar uwarka while she is studying, a lokacin da take karatu. Idan dai muka duba za mu ga kalmar mu a ciki ita ce annoy, means fusatawa ko ɓata wa mutum rai. An gane? Sentence na gaba shine ambition. Ambition. Duk dai kalmomin mu za mu ji suna fitowa ne da furucin a a farko. Me ambition? Means buri. My ambition is to become a successful businessman. Burina shine na zama ɗan kasuwa mai nasara. My ambition means, my dama yana nufin nawa. Ambition kuma yana nufin buri. Become kuma yana nufin zamowa. To, to ɗin nan ya zo kafin become ne saboda ba a riga an zamo ba. To become, in zamo, shine amfanin wannan to ɗin. Shi yasa in aka ce "I'm going to school", ina zuwa makaranta, ai zuwa ne makaranta. I'm going to see him, zan je in gan shi. Wannan to ɗin ita take nuna ba a riga an yi ba. An gane? Ana kan zama abin. So my ambition is to become a successful businessman. Burina shine in zama ɗan kasuwa mai nasara. Successful means mai nasara, businessman means ɗan kasuwa mai nasara. An fahimta? My ambition is to become a successful businessman. To, idan misali a kai a karan kanka ne kake so ka ce wani ne yake burin wani ne, sai ya zama his. His yana nufin nashi, his ambition, burin shi. Her yana nufin nata, sai ya zama her ambition, burinta, is to become a successful business woman. Burinta shine ta zama 'yar kasuwa mai nasara sosai wacce za ta, an gane dai ma'anar nasara. So in kuma kana so ka ce namu ne, dama namu a Turanci shine our, to sai ya zama our ambition is to become successful business. A nan gurin ba za mu ce man ba tunda our mu ne, mu da yawa kuma, sai dai ya zama men, mutane. Man mutum ɗaya, men to da yawa, sai ya zama our ambition, burinmu, is to become successful business men, mu zama mutane 'yan kasuwa masu nasara. An fahimta? Kalmar mu ita ma dai a cikin wannan sentence ɗin ita ce ambition. In ka kalma ta fara da A, ambition. An gane? Amma duk waɗannan ba L ne yake zuwa a gaban wannan ba, muna da magana akan A wanda yake zuwa kafin L. To, inda za ka tambayi mutum me burin shi kuma fa, sai dai ka tambaye shi, "What is your ambition?" Me burinka? What is your ambition in life? Me burinka a rayuwa? An gane?